Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Mikiya, kashi na 33. Ƙarfe 6:30 sai ga jiniyar manyan baƙaƙen motoci 'yan ƙungiyar Human Rights tare da SS da 'yan Civil Defense sun cika bakin ƙaton gate na Emas. Kowa bai san abin da ke faruwa ba sai ita mahaɗin kawai. Don haka ta kira securities bakin gate ta ce su bar su su shigo. Ta apartment ɗin Hussein ta nufa da ya dawo daidai ɗinsa har yana ma shirin fita. Da hannu kawai ta masa alamun ya biyo ta, don so take yau a yi ta kawai ta ƙare, yau kowa ma ya huta. Don ta daɗe tana tanadar komai da ta san za ta yaƙe su. Kuma a yau take son ta girgiza zuciyar kowa, har hakan ya yi sanadiyar bugawar zuciyar wasu zuciyoyin. Ta zama daga ita sai 'ya'yanta ne kawai za su mulki Emas Emirates House. Ƙarar jiniyar motocin da suka ji ne ya janyo hankalin kusan mafi rinjayen 'yan gidan. Daga yadda yake tsaye saman bene, hannayensa harɗe yana kallar komai tun daga shigowar manyan motocin, yana kuma nazartar komai. Wani shegen murmushin gefen lips ya sake, hannunsa ɗaya zube cikin aljihun wandonsa, ɗayan kuma yana sipping zazzafan tea. Sakkowa ya cikin taku irin na wanda jinin mulki da ƙasaita ke yawo a jini da kuma ɓargon jikinsa, yake sakkowa cikin wata kalar zarra. Duk inda ya gitta sai dogarai sun zube masa. Kai tsaye ya nufi room da su Lajja suke. Kowa da kowa yana tsaye-tsaye, wasu hankalinsu tashe, wasu kuma na bin bakin fuskokin da suka ƙaru da kallo na ƙurilla. Zaune ya kai saman kujerar alfarmar da ke falon, fuskar nan ɗinke, kansa babu pickup ɗin gadon. Blue trouser ne a jikinsa, sai wata shegiyar riga mai walwali da ɗaukar ido. Sam rigar bata da wani dogon hannu, iyakanta saman shoulder nashi. Kanshi da nake da tabbacin a daren jiya ya yi masa wani kalan ɗan iskan aski, tamkar an sanya yatsu uku ne an kwaikwaye shi a wani karkace, bayan shatin zanen da ya ba da kamar na yatsu, kuma aka bi ta kan zanen aka rubuta AK. Wata daban ta ƙasan ƙeyarsa kuma shi ma an zaizaye, babu wannan shilin gashin da ke shan gyara. A wani irin salon tafiya da tunanin mutum aka rubuta Eagle. Shi ma kansa yadda aka rubuta Eagle ɗin abin a kalla ne. Jesra da fitowarta kenan tana ɗan mitsitsika idanunta cikin muryar bacci, ta dubi AK tare da tambayar shi. "Aki, wai me ke faruwa ne? Why are you like this? Naga kowa da kowa, ga jiniya ya cika gidan." Sai ma yanzu idanunta ya sauka kan sauran mutanen da ke zagaye da falon. Idanunta ta sake miƙewa, tana sake sauke ganinta akan Anne da kuma ma, sai ta kalli Jaddan Ashan. Idan ta kalli Lajja, sai ta dawo ta kalli Jadda, sai kuma ta kalli Queen Lajja tare da Anne da suke kwasar wani mugun-mugun kamanni na tashin hankali. A haka dai ita wallahi sai wancan matar take ɗibar yanayi da faɗinta, idan har ba gizau idanunta ke mata ba. Sake kallon AK ta yi har jikinta na ɗan rawa. "Aki, wai me ke faruwa ne?" Ta sake tambayar shi a kiɗime, da hannu ya mata nuni da Jaddan Ashan. "Hi, is my grandpa Jess." Ta ji muryarsa kamar an kwasa mata tsawa a tsakar kanta. Da wasu irin idanu Jesira ke duban yayan nata, ba wai don ta gama aminta da kalaman da suka fita daga bakinsa ba. Tuni barcin da take ji ya wartsake, duk da ita ɗin journalist ce, ba yau suka saba ganin ɗaukar labarai makamanta haka ba, amma ta ya za a yi rana tsaka a ce wata daban ita ce grandpa nasu? Ina, ai abin hankali ma ya fita daban. Kuma ma ta san inda haka ne, ai da ko a labari ta ji kishin kishin ɗin zance. Amma me, ko a mafarki bata taɓa jin saɓanin hakan ba bare a gaske. Hakan ya sanya ta sake duban AK ɗin tare da faɗin, "Aki, ka kuwa san me ka ce? Grandpa ka ce min fa ita, kuma Jiddo fa." Ƙwarai kuwa, ita ce asalin grandpa naku, kuma a ta dalilinta komai da yake kan faruwa suke faruwa. Wannan matar da take tsaye a gabanki ba kowa ba ce ita, face muguwa azzaluma maciya amana, wacce ta aure min miji, ta kuma shigo gidan ta yi min banga-banga ta yi babakere. Tun daga lokacin da marigayi Sarki Ashan ya aure ta, na daina gane masa a komai, ba na gabansa. Yadda kika san an yi min yaɓen jaɓa, haka na koma a gare shi. A komai Jadda ita ce gaba, saboda ita his voice was clear and sweet as fruit from the vine, touch is was not loud. It seemed to echo between the wife and wifey. Ni tamkar ba mata nake ba a gare shi. A kullum ko da yaushe mai martaba yana tare da ita, da ya samu intervals free, haka yake ɓata lokaci wajen kiranta a waya. Su shafe tsayin lokaci suna maƙale da juna, sosai shaƙuwarsu take sake ƙaruwa. Soyayyar tana daɗa kewaye kowanne lungu da saƙo na sassan jikinsa. Kwatsam, sai ga Jadda ta fara laulayin ciki.
Babban ƙalubalen da na sake fuskanta kenan cikin wannan shegen yaron. Daga nan sai sunanta ya tashi daga Jadda zuwa Jaddan Ashan. Kowa da kowa na murna da farin cikin bayyanuwar cikin Jadda da kowa ya jima yana saka rai tun daga gare ni. Amma sai gashi rana tsaka wata ta zo ta ƙwace matsayina da mijina da ma komai nawa. Kowa ka kalla a wancan lokacin zaka gan shi ne da wani irin maɗaukakin farin cikin da baka taɓa gani ba. Kowa ka kalli fuskarsa da yanayin kulawar da yake bata ya isa ya tabbatar da tsantsar ɗaukin da suke ga cikin nata. But still a time ɗin ne kuma wata sabuwar matsalar ta sake kunno min kai. Wato ya zamana ma ni na zama hoto a gare shi, don a gabana zai ta kiranta video call. Idan ba a ɗakinta yake ba, duk lokacin da zai kira ta ya ringa tambayar ta lafiya kuwa. Ko ya ga canji a tattare da ita, ya ringa tambayar ta kenan ko tana lafiya. Idan ya tambaye ta babu matsala, wani bin ta ce abu kazanta yana mata ciwo, wani bin kuma takan ce masa babu. Every day within 12 hours, they spend countless hours suna aikin abu guda. Yanzu zai kira ta, after a few minutes he will just a make call again. Ba don komai ba sai don ya tabbatar da lafiyarta. Video call kuwa yadda suka maida shi kamar cin abinci ya fi musu wuya. Duk kuwa da cewar muna a tare ne a cikin wannan masarautar dai. Hakan da ya yi min ne yasa na ci alwashin ramawa akan ita abar son nashi da ya fifita a kaina. Wannan shine silar da ya sanya komai yake faruwa. Na raini Hassan tun daga wannan rainon, amma ko da sau ɗaya ban taɓa jin soyayyarsa ba. Na rayu ne da tunanin idan ya girma na wulaƙanta shi. Hukuncin kakarku shine ya biyo ta kanku, na ɓatar da babbar 'yar Hassan, wanda ni na ɗauka ita jininsa ce. Ashe ba haka ba ne, tsohon munafurcin uwarsa Jadda ya koya ta hanyar ɓoye min gaskiyar lamari. Ni ce nan na yi sanadin barin Yasmin daga cikin wannan duniyar, uwar Adina, wacce bayan mutuwarta ne Sarkin Kano ya sake ba mu Hassan auren 'yarsa, wato jinin mayu Maryam kenan, mahaifiyar su AK da Z. Ni ce na kashe ta da hannuwana kamar yadda na kashe kakanku, ni kuma mijina da hannuwana. Ba na ba ma kowa aiki, ni da karan kaina nake aiwatar da nufina a kan mutum ba tare da samun saɓani ba. Sai dai ashe ni ma lokacin ina ɗauke da nawa cikin ban sani ba. Kika gyara a wasu zantukan naki Moho, cikin tsohon bafadin Abadai. Suka jiyo muryar mai martaba Sarki Hassan Alhassan Ashan, wanda yake tsaye daga bakin ƙofar shigowa. A kausashe ta kai dubanta tana nuna shi da yatsa, tare da faɗin, "Kul, ba a katse ni idan ina kan magana ta." Ta faɗi tana mai ci gaba da faɗin, tun daga lokacin da na fahimta ina ɗauke da cikin da ke jikina, ni ma sai nawa hankalin ya kwanta. Amma kullum kwanan duniya da tunanin yadda zan ɓarar da cikin jikin wannan lalatacciyar nake. Ta faɗi tana nuna Jadda. A kausashe Eke ya miƙe tsaye tare da watsa mata wani kalan mugun bahagon kallo na zaki ci ubanki ne. Kafin a zafafe ya furta, shaidar ke ɗin ba komai ba ce face dabba. Ki sani kowa yana iya zuwa ya yi farauta, amma ba kowa ne wanda ya iya farauta irin ta damisa ba. Shi kaɗai ne wanda aka haife shi da tambarin farauta a cikin zuciyarsa. Kai! Moho ta daka ma Eke wata uwar tsawa tana sake juyawa ta fuskance ta. Amma duk da hakan ban samu kwatankwacin kulawar da Jadda ke samu daga wurin kowa ba. Wannan dalilin ya sanya na haɗa kowa da kowa, na musu kuɗin goro, kowa na zana shi a matakin da nake son ya kasance. A haka cikin irin wannan halin Jadda ta fara naƙuda mai zafi sosai, wacce ta ɗauki kusan kwana 9 tana yi. Ni ma kuma a cikin kwana na 10 na fara tawa naƙudar. Ɗakinta na kallon nawa, haka na haihu na barta cikin halin ciwo da fita a hayyaci. Yara biyu na haifa, duka maza, masu masifar kama da juna, sai dai ɗayan bai zo da rai ba. Ina haihuwa, nurse bata jima da gama gyara ni ba, na jiyo kukan jariri a ɗakin Jadda. Zuciyata a ƙeƙashe, na nufi ɗakin da niyyar na kashe ta, na kashe abin da ta haifa. Sai dai kallo ɗaya na ma yaron na ji ba na so na kashe shi. Ina son ne na raine shi tamkar mahaifiya a gare shi. Daga baya kuma na bayyana masa ba ni ce mahaifiyarsa ba, ita kuma uwar na sace ta bayan na maida mata ɗayan yaro na da dama bai zo da rai ba. Ɗaya daga cikin amintattuna na kira na sa aka sace min ita zuwa can wani guards room da aka daina shigarsa kwata-kwata saboda irin abubuwan da ake gani a cikinsa na al'ajabi. Babban tashin hankali, iyaka tashin hankali, waɗannan family sun shiga, barin ma dangin Jadda da kuma shi mai martaba marigayi. Tun yaran na jarirai na gane baya ɗaukar Hussein sai Hassan. Dama kin taɓa ganin mutum ya so jinin da ba nashi ba irin dai soyayyar ɗa da mahaifi? Ai wannan daban take. Allah da kanshi ya faɗi hakan, Hajiya Jiddo. Wannan karon muryar Jadda ce ta karaɗe falon. Kana ta ci gaba da faɗin, da ke a tunaninki soyayyar da uba zai nuna ma ɗansa zai yi kwatankwaci da wacce ba shi ne jininsa ba? Bare ma mu jininmu da duk inda yake a tafashe yake, Tafarfasa yake tamkar ruwan da ke watsatsara a tukunya? Kuma ki sani, tun daga lokacin da kika shigo, na ji shigowarki, hakan ya sa na yi saurin kunna rekod a wayana, har kika yi komai kika gama, komai na naɗe a cikin nan. Moho ta faɗi tana ciro wata tsohuwar waya irin ta dacen ɗin nan. Ci gaba ta yi da faɗin, a naki banzan tunanin ke kaɗai ce mai wayo? To ki sani Ashan sai da ya saurara komai da ke cikin nan. Ta sake faɗi tana nuna mata wayar still. Fahimtar da na yi kamar akwai abin da ya sani dangane da hakan, ya sa na kawar da shi ba tare da an yi zargin komai ba. Ni da hannuwana na sanya filo na kashe shi, tun yana shure-shure har ya daina. Kin ga kenan ko anan na yi tunani mai kyau. Moho ta faɗi tana wani gyara zamanta, Mandud tsaye daga gefenta. Kana ta ci gaba da cewa, sai dai ban san sanda ke kanki kika rayu har haka ba. Shin ina allurar da ake miki? Ina likita Oxwa yake? Shin ta yaya kika tsira ne ma wai Jadda? Bayan duka uban matakan tsaron da na zuba miki. Cikin wani kalar izza da ya gama mamaye jinin jikinta Jaddan Ashan ta furta, ta hanyar gwarzon namijin mazaje, jarumi a filin daga, namijin damisa ne ƙwaya ɗaya tak, ɗaya tarin gungun mayaƙa majiya ƙarfi masu ɗauke da manyan makamai. Takobi ɗaya tak da zai yi zarra ya kwantar da dubban takobban da suka zagaye shi suka yi masa ƙawanya. Har gaban abada Abdulmalik Hassan Alhassan Ashan shi kaɗai ne jarumi ɗaya tak a ilahirin masarautar Emas, damisar da aka haife shi ba don ya mutu ba, sai don yaƙar maƙiyan fafansa. Shi ne silar buɗe kowanne sabon babin taɓarɓarewar rayuwarki Jiddo. Kin ce na ci amanarki, zan so ki tuna ni da ke waye ya ci amanar wani. Ko don dama masu iya magana sukan ce bishiyar da aka dasa ta domin Allah ta fi yin rassai. Kar ki manta ke da iyayenku duka cin arziki ne ya kawo ku ƙasar Makka. A haka har Allah ya haɗa mu da ku sanadiyar aikinku. Na ɗauke ki tamkar ƙawa, ‘yar uwa, tamkar lajja haka na ɗauke ki. Na wuce miki gaba har na sa fafinmu ya sanya ki sukul boko da Arabic. Mun tashi da ke tamkar ‘yan uku. Rana tsaka bayan gama sanin sirrukanmu da kika yi, kika raba ni da Ashan a lokacin ba shi ne sarki ba. Kin aure min boyfriend nawa, na haƙura na ƙyale ki. A rayuwa kin min abubuwa da yawa, duk na ɗauke ido na toshe kunne. Amma duk a cikin wannan labarin dai ni ce maciya amana Jiddo? Jaddan ta faɗi tana mai duban Moho ɗin da jikinta ya ɗauki rawa tun a farkon kirarin da ta ma Eke. Tabbas idan ta ce bata ji tsoro ba, to kuwa ta yi makanta ƙarya. Don wani kalan tsoro ne ya lulluɓe ta. Nan abubuwan da suka faru shekarun baya suka shiga dawo mata daki-daki. Take tsoro da firgici suka mamaye zuciyarta. Sak waɗannan kalaman su ne furuci na ƙarshe da ya fita daga bakin Ashan a wancan lokacin. Sai dai bambancin suna kawai da aka samu, a maimakon Abdulmalik shi Hassan Alhassan Ashan ya ambata. Tabbas iri ɗaya ne maganar ko tantama ba ta yi. Bata gama dawowa a hayyacinta ba, ta sake jin muryar Jaddar tana mai ci gaba da faɗin, daga ƙarshe ma ƙasar na bari na koma wurin nan ne Alayya bint Zubair da zama a ƙasar Lufoniya. Amma da ke bawa bai isa yanke hukunci ko zartar da abin da Allah bai yi niyya ba, to kuwa bawa bai isa aikata shi ko hana shi ba. Kwatsam sai ɗaurin auren mu kika ji. Rabon sai wannan mai gurbin ta zo ta yi nata yar yaɗon, kana bi diddiginta za ta ci albarkaci. Tun da dama shi haka mai cin arziki yake, duk inda yake da wuya bai ci amana ba. Shi yasa taimako ya yi ƙaranci, saboda irin ku kuke ɓata nagari. Duka ku sa a haɗe ku a muku kuɗin goro. Wannan tsayayyen namijin da kika gani gabanki shine maganin kukana da ma duka sauran ahalin Emas. Don haka go to your way tun kafin lokaci ya ƙure miki. Ƙattan mazaje ne guda uku majiya ƙarfi tsaitsaye a bakin katafaren falon na alfarma, kowannensu sanye cikin shiga irin ta kaka gida, hannuwansa riƙe da manyan bindigu. A hankali a kuma sanyaye ya fito cikin kamala da kuma nutsuwa, kallo ɗaya zaka mai kaji ya shiga ranka farar ɗaya. Asad Emas kenan, shi ne ɗa na biyu a wurin Moho Jiddo, kuma shi ne halayyarsa da nata suka sha bamban tun daga yarinta. Tun da ya fito wannan mutane ukun suka mara mai baya. Kai tsaye waɗannan masu ɗamarar ya fara sallama, ya ce musu su je kawai, wannan ɗin aikin cikin gida ne kuma za su magance matsalar da kansu. Amma suka ce dole sai sun ga Moho. Suna shiga Moho ta saki wani irin kalan ƙayataccen murmushi, tana mai furta, bismillah ku ƙaraso, ga mai laifin ma sai ku yi ram da shi. A maimakon ta ga sun kama AK ɗin, sai ma wani kalan zaro idanuwa da suka yi suna sara masa. Jikin kowannensu na rawa. Don magana ake ta General Soldiers and Police Interpol, Special Anti-Terrorism Squad, Security Squad Group. Magana ake ta Billionaire Abdulmalik Emas Kuwait, wanda kaf duniyar ta san shi, sai dai ba fuska da fuska ba. Kallon kallo aka shiga tsakanin mutanen ɗakin, da hannu AK ya musu alamar su fice a falon. Sai da suka sake sara mai, Da wani irin salo suka juya suna barin masarautar ma baki ɗaya. Da na so daga ke har ƙasusuwan bayan naki zan haɗe na ƙarasa ɓallewa, amma sai dai cin zarafin mutum ba a cikin jininmu yake ba. Amma sai dai kin ɗan yi kuskure kaɗan. Mutuwar Grandpa ba a hannunki take ba. Dama can Allah ya yi a ranar zai bar duniya, don ke baki isa kisan mai rai ba. Ta cikin system ɗin da Jesira ta kira Z video call suka jiyo maganar Z tamkar daga sama. AK ne ya dubi Z daga inda idanunsa ya ɗan lumshe tare da buɗe su cikin wannan dakakkiyar muryar nashi. Ya furta, ka taɓa ganin inda mutum ya aikata laifi ba tare da an hukunta shi ba? Dole za su girbi abin da suka shuka da hannuwansu Z, sai sun ɗanɗani rayuwa a inda haske na ta yi. Ni ban yafe ba, ko kowannensu ya yafe, dole ni na hukunta su. Shigowarta kenan ta furta, ba kai ne ya cancanta da ya hukunta su ba Gaga. Dama duk inda gidan sarauta yake, gida ne mai ƙunshi da halittu iri-iri daban-daban, wanda ido ka iya gani da ma wanda idanuwa ba za su iya gani ba. Duk inda gidan sarauta yake, babban gida ne wanda komai ka iya faruwa cikinta. Duk yanda aka ce maka akwai mulki da sarauta, to zai matuƙar wahala a ce babu zalunci sai waɗanda Allah ya kiyaye su. Wasu mutanen sukan nemi mulki da sarauta ta duniya ko da kuwa zai yi sanadiyar rasa ransu. Wasu mutanen babu abin da ba za su iya ba domin kawai su yi mulkin. Wanda wasu mutanen ma shi wannan mulkin shine zai sanadiyar shigar su wutan jahannama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mana duk wanda aka ba muƙami ko da kuwa na monitor ne a cikin class, to tamkar an ɗauki makullai ne guda biyu an damƙa masa a hannunsa, wato makullin gidan wuta da na gidan aljanna. Idan kai alkhairi kanka, idan sharri ma kanka, kai ne ka zaɓi makullin ƙofa ɗaya a cikin wannan makullan, imma wuta imma aljanna. Don me yasa mutane ba za mu ringa tuna lahirar mu ba? A kullum kwanan duniya babban burinmu shine mu samu duniya a hannunmu. Don haka duk abin da mutum ya aikata, kunyar kansa kuma ka bar shi da fitowar rana da faɗuwar ta ma wani babban jafa'i ne. Allah kaɗai Allahu Samad shine maganin duk wanda yake jin ya kai, ya kuma fi ƙarfin kowa. To kuwa tabbas Allah shine zai yi maganinsa, ya kuma ji tsoron ranar da za su gamu, ranar da babu gudu babu ja da baya, kowa zai amshi sakamakon abin da ya aikata a nan gidan duniya. Wasu rashin wayo da aiki da hankali kan jawo su faɗa tarkon mugu, saboda sam shi mugu idan ya cika mugu ai baya bayyanawa. Duk mugun da ya bayyana kanshi bai cika mugu ba. Kuma alhamdulillah, insha Allah sun yi ta bayyana kenan, ba wai iyaka mahaɗin ba ce. Um ta yi maganar idanunta akan AK. Tsit kowa ya yi a falon, inda jikin wasu daga cikin masu baƙar zuciya amma tasun bai fito fili ba, ya yi sanyi ga son cutar da 'yan uwansu. Wasu kuma koge zauda ma jikunansu bai yi ba, bare su ji abin da aka faɗi ɗin. Asad Emas ne ya dafa shoulder na AK, kai ya jinjina mai alamun ya biya ce ummin ɗin ta faɗi. A fusace Moho ta miƙe tsaye tare da furta, kenan kin yi nasara a kaina kenan Jadda? So kike na sake maimaita miki da baki cewar na ci nasarar ne? Dan na san ke a karan kanki kin san cewar na ci nasarar. Tun da gashi gudun ƙaddarar da kika yi ta yi ta zo ta same ki har gadon baccinki. Kuma gashi kin buɗe ido kin ga masarautar Emas cike take dam da jinin Jaddan Ashan ɗin da baki so ba. Kuma dama ai ɗaurin talala Ubangiji ya miki, kuma ki iya bakinki. Don har yanzu akwai wani babban sirrin da ban bayyana shi ba daga gare ki. Idan kuma kika ce za ki ci gaba da wannan haukar, to kuwa tabbas za ki sha ƙasa. Ki sani inda ba shi nan ake takaddamar kokawa. Kuma shi ramin ƙarya ƙurarre ne, in kuma zubawar kike so a yi, to mu zuba mu gani. Jadda ta yi maganar tana miƙewa da shirin barin falon baki ɗaya. Wallahi baki isa ba, da baki mutu ba ma, yanzu ciwon zuciyar mashayan jikokinki zai ƙarasa kashe ki Jadda. Don wallahi ba ai mutumin da zai ci nasara a kaina ba ne Jiddo, kuma har ya zauna lafiya, ba a haife shi ba. Daga ke har jikan naki da kike ganin sa kamar wani mala'ikan mutuwa, sai na ga bayan ku, ƙwarai. Cak Jadda ta tsaya tare da juyowa, kafin ko ta yi wani yunƙurin yin magana, Jesira carab ta riga ta. Ashe baki sadu da ba Jiddo, wai baki ji abin da ta ce miki ba? Kar allura ta tono garma fa aham. Hussein da ya daɗe da zama status a wurin ya cafki hannun Jesira. Kaɗai hannunsa ya ji an yi yake ne tsaye a kansa. Mafi munin kuskure da za ku sake aikatawa shine ɗayan ku ya sake koda yunƙurin taɓa ɗaya daga cikin family na ne. Wannan shine kuskure mafi girma da muni da za ku sake aikatawa. Yana faɗar hakan yawancin da hannun Hussein ɗin, yana barin wurin baki ɗaya. Domin a halin da yake ciki, jiya jininsa na wani kalan mugun tafarfasa ta ciki. Duk bana buƙatar wasu sauran maganganu haka nan. Mashaya kuma da kike magana, kar ki manta mahaifinki tirela tirela yake siyarwa. Kuma ga nan a ƙarƙashinki, su ma da kika zama sanadin yin su insha Allahu za su daina da ikon Allahu ahad. Daga haka ta sa kai ta fice gaba ɗaya daga falon.
Wani shegen murmushin gefen baki Lajja ta yi tare da tsayawa a gaban Jiddo. Kin ji ai abin da ta faɗa miki ko? A yanzu ita ce ta yi nasarar lashe wasan, dama ita ce asalin 'yar wasan. Don sai a yanzu na tabbata lalle tafashashen jininmu shi ke yawo a jikin duka waɗannan family. To ya kika gani? To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta.